من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سورة إقراء مكية. سورة إقراء 19 آية 19 ce. Sadaruha farkonta ila ma lam ya'lam, zuwa ga cewarsa allamal insana ma lam ya'lam. To bakin nan awwalu ma nazala, shi a farkon abin da ya fara sauka min alqur'ani, alqur'ani. Wa zalika, wannan ya sauka da gari Hira, can kogon Hira. Rawahu Bukhari, Buhari ya rawaito haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Iqra. Iqra, yi karatu. Aujidil qira'ata, ka samar da karatu. Mubtadi'an, kana mai farawa, bismi rabbika, da sunan Ubangiji. Ce bismillahir rahmanir rahim, kai karatu. Aw koko musta'inan, kana mai neman taimako, bi ismi rabbika, da sunan Ubangiji. To mubtadi'an aka dare ko musta'inan? Ɗayan biyu. Ko dai kana mai farawa da sunan Ubangijinka, ko kana mai neman taimako da sunan Ubangijinka. Allazi khalaqa kulla shay'in, wanda ya talici komai da komai. Mun sha faɗi, in an ka shafe mafi ilima kuli wannan da yayi talitta. Sai an ce yayi talitta, komai ya shi. Ai kulla shay'in, summa abrada ma huwa asharafu. Sannan Allah bayan yayi umumi sai ya dawo kuma ya kaɗaita abin da yake ɗaukaka cikin talittar da Allah ya yi. Wa adallu, kuma ya ke dalili ala wujubil ibadati, ga wajibcin bauta al-maqsudi, wadda dama ita aka nuhi min al-qira'ati, daga karatu. Ai dama karatu ana yin sani don a bauta ma Allah. To kuma cikin talittar da Allah ya yi, abin da an mahi ɗaukaka ɗan adam. Sai ce khalaqal insana min alaq, ya talici jinsin mutum daga saren jini. Alaƙu jam'u alaƙatin, alaƙatu shi asare guda. Li'anna al-insana fi ma'anar jam'i, nan yawa alaƙatu jam'i ya ce alaƙin, don insanu ɗin can da ma'anar jam'i yake, tunda jinsin mutum aka nufi gaba ɗaya, ba fara guda tashi. Fa jummi'at, don haka aka yi mata jam'i ita alaƙatu, an ka ce alaƙin bi itibaril afradi, don lura da ɗaiɗaikun jinsin. Walamma kana awwalul wajibati ma'rifatan bil burhan, da yake farkon abin da ya wajaba ga mutum sanin Allah kuma da dalili. Tun farko, tun Urjuzatul Wildan, akwai wani littafi da ake cewa Urjuzatul Wildan, amma sunan da ya fi shahara Qur'aba ko ce wa alam bi anna awwalul wujubi an ta'rifa rabba min al-mar'u. To farkon abin da an wajibi a sano Allah ta kwal kuma ta hanyar dalili. Nazala awwalan ma yadullu ala wujudi, abin da ka dalili ga samuwar Allah sai ya fara sauka. Ya ce bismi rabbikal ladzi khalaq. Wa kamali qudratihi, kuma wanda ka gwadin cikan ikonsa na cewa ya talice mutum daga saren jini, wa hikimatihi, da kuma hikimarsa. Don haka wannan ya zan farkon abin da ya fara sauka, saboda farkon abin da ya wajaba a sano Allah. Da haka an ka fara saukar da Ƙur'ani da abin da zai gwada akwai Allah kuma da cikar ikonsa.
Ya ce yi karatu da sunan Ubangijinka wannan da ya yi talitta. Wato akwai Allah kuma yana da ikon hashi talitta. Ikira, ka yi karatu, takidun lil awwal, ƙarfafawa na ga wancan ikira na farko. Au koko ba ƙarfafa shi ba, zaman kai ne shi kai. Al-awwal li nafsihi, shi wancan yayi karatu ga kansa. Wasani na biyu littabligi, yayi karatu don shi ma mutane. Wato wancan na farko yin karatu, wanga na biyu karantarwa. Karanta, karanta musu. Awul awwal, koko na farko kharijar salati, wajen sallah. Wasani wanga na biyu shi ko fiha, cikin sallah. Wa rabbuka al-akram, alhali Ubangijinka shine mahi karimci, allazi wanda karimun, duk wani mai karimci la yuwazihi, bai iya dauranta da shi, li'annahu yun'imu bila dawal, dan shi ke ni'imtawa ba wani hurhuri. Kai in kawa mutum abu, ko dai so ne ka kai, ko wani abu ya yi ma, ko lada ka kaso, to shi duk Allah bai da wani, bai da karanta. Amma mutum dole yana da karanta. Ƙarshe in har bai don kwai ba, ya zan yana da neman sakamako ga Allah, to shi Allah ba zai biya shi. To zaman shi ka ba da abu ba da iwali ba, don haka shine akara. Ai akwai karimai, mutane masu karimci. Abinda a karimci halin girma, Bahaushe ka ce a halin girma. Da kaji Bahaushe ya ce ai dan girma ne, ko ya yi min halin girma, ya taimake shi. To shi Allah shine mahi karimci wanda yake kowa girma da halin girma, don shi ka yi bai neman sakawa, bai neman hurgure. Halin wagga jumla ta wa rabbukal akram hali ta daga lamirin ikira, yi karatu alhali Ubangijinka shine mafi karimci, allazi allama bil qalam. Da Allah zai gwada karimcinsa. Karimci da za a wa mutum bai kai a bashi ilimi ba. Allah shine mafi karimci da ya sanar da mutum da alƙalami. Allama al-hadda, ya sanar da rubutu, bil qalami, da alƙalami. Litaqayyidil ulum, don a ɗaure ilmuka. In babu rubutu kuciya su, amma in aka rubuta an ɗaure. Wa ilamil ba'idi, da sanar da wanda an nesa. Yanzu ga mai littafin da shekara 200 a tsakanin mu, ga shi muna amfani da shi, na baya su ma su taho. Inda kawai wa'azi ɗaya sai karantarwa ta baki, da iya kan abin ya tsaya ga waɗanda ya lokaci da su. Amma alƙalami shi zai ƙayyade ilimi, wato duk wanda ka karantar wanda ya rubutu ya cire ba, don shi ya karantar da hannata. Dalilin wannan dalili na ala akramiyatihi, ga zama ne akram, sanar da mutane ta hanyar alƙalami da kuma ɗarme musu ilimin kai yau. Li'anna kulla atiyatin, domin duk wata kyauta, dunar ilimi, wadda ba ta sani ba, ka nukudatin, kamar ɗigo na min al-mahidi, daga bahar al-mahidi a ɗaya ɗigo guda na ruwa. Duk wata kyauta amshi na kakkarasa, ilimi shi a babbar kyauta. Zaka komi kan wa ɗanka, komi kan bar mai, duk galihun da ka yi, in baka sa shi makaranta ba, ba ka yi komi ba. Ai da ce wa rabbuka al-akram, Ubangijinka shine mafi karimci. Bai ce ya ba ɗan adam kuɗi ba, bai ce ya ba ɗan adam mulki ba, bai ce, sai ce allama al-insan, allama bil qalam. To kenan shi kenan babu karimci ko wata kyauta da ta fi ilimi. Ko wani ka sani ya hika kuma ya cika. Ko ni ko an ka baka, kai dai kana da taka kyauta ta amshi kan ka rasa. Dan an kai kwanaki in mulki gari sai a ce dori sarki na, tsohon sarki na. Da an ce tsohon sarki na, yanzu ba sarki na, tsohon mai kuɗi na, yanzu bai da su. To idan haka tsohon mallami, Ka ji tsohon mallami to ilimi ya ƙaru saboda an tsoho ciki, amma ba wai dori mallami na ba yanzu bai san komai ba, ba a haka. Shi yasa Allah ce mawaƙa kowane rahi suna shiga. Wata ran sai ka ji mawaƙi cikin waƙa kamar wa'azu na yake. Akwai wani shiri gidan rediyon BBC, yanzu an bar sa shi. Ilimi to akwai hasken rayuwa, akwai na America garkuwar ɗan adam. In ana tashi sai a sa wasu waƙoƙi masu jawo hankali. Allah mai ba da ilimi sai ya faɗi komai, ce Allah mai ba da mulki in ya ga dama sai ya ƙwace. Allah mai ba da kuɗi in ya ga dama sai ya ƙwace. Ya ce Allah mai ba da ilimi. Ya ce to amma iya ba da ilimi wannan kyauta ba ta tashi. Mawaƙi na. Da haka ma da ya ce wa rabbukal akram, ya ce allazi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Sai da ya koma istidlali ya yi tafsirin Qur'ani bil Qur'ani. Ana fassara Qur'ani da Qur'ani. Ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Allah na ka ce ma manzo ne ka ce ya Allah ƙara min sani. Ni ka taɓa jin Allah ya ce ma annabi ya roƙi ƙarinsa? Sai ilimi. Qul rabbi zidni ilma. Ci kai dai Muhammadu yi ta cewa Allah ya ƙara masa. Ashe duk abin da aka ce annabi ya roƙi Allah shi da ƙarinsa, kenan komai ilimin ka in ka akwai wanda shi ka sani ka je ka nemo ƙari. Wa fihi ramzun, a cikin nan akwai wani nuni ila falalar kitabati, zuwa ga falalar rubutu. Rubutu na da falala, cewa allama bil qalam. Amma falalar da ilimi na annaha wala bidatul hukum, kuma ita ka tsara hukunci, da ita aka tsara hukunci. Ko ka faɗi alƙali ya rubuta, dan in ka ce ba ka ce ba a ce gashi gashi rubuce. Ya aka yi appeal kuma a ce a kawo record, tunda babu alƙalami ba, babu record. Abin da an record kwafi, ko da yake bai ɗan biuta, akwai inda aka ce a kawo kwafi, akwai inda aka kai cewa alƙali ne ma kawo record gaba ɗaya. To da an kai nan yara ne ka ce sai su shiga gashi. Cikin Allah ku yi haƙuri, harkar nan ba ta da an aiko an record an. To inda babu rubutu babu wanda tsari sai da alƙalami. Tun da shi ke shi ne alatu ta'alimi tul hukumi wa awwal man hatta bil qalam. Sannan kuma shi harkar alƙalami da rubutu da shi abu ne da ya daɗe. Don farko wanda ya fara rubutu da alƙalami Idrisu alaihi salam, annabi Idrisu, aminci Allah ya tabbata gare. Allama al-insana, Allah ya sanar da mutum. Al'innan ba ta ahadi ta ba, ba wani mutum na guda sananne ba, ta jinsi ta jinsin ɗan adam gaba ɗaya. Allah ya sanar da su malam ya alam, abin da shi ɗan adam bai sani ba qabla ta'alimihi, kamin a sanar sai min al-hadai na shari'a, wal kitabati da rubutu, was sana'ati da sana'a, wa ghairiha da wani. Ko sana'a akwai ayyuka waɗanda yake ta hanyar ilimi aka sanar su. Kuma kaga da wanda ya sani da wanda bai sani ba suna da bambanci. Yanzu mesin abin da mesin ka samu in za a ga gina ka ya kai wani ya samu wata karatu yanzu shi ko mesin lebar ya yi samu ne, amma wani wahala lebar ya yi wahala, shi ɗauko bulo, shi kwaɗi, shi ɗauko dutse, amma an yi niyyar an ka tashi a bashi 2,000, a ba mesin 5, injiniya shi ja 50.
كلا الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى.
Tun da farko wace kalla sai ka cimma wata kalla.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Na kalla radabin kwacewa ne lil insani ga mutum. A faɗa adam allazi qabala hazihi na'ama bil kubri wat tughyan, wanda ya fuskanci waɗanga ni'imomin da Allah ya mai. Duk cikin talittar da Allah ya ɗan adam ɗai adda ilimi, shi ɗai ke rubutu, amma kuma a ce ya yi shishigi ya kafirce ma Ubangiji. Allah ce ya kai ɗan adam. Innal insana la yataga, lalle ɗan adam yakan yi shishigi, ya tajawaza an haddihi, yakan ƙetare iyakarsa, an ra'ahu stagana, dan ya ga kansa mawadaci. Dan adam na shishigi musamman in ya ga yana da kuɗi. Da an ra'a nafsahu ganiyan, dan ya ga kai ne mawadaci, ai alima ra'ana yawa alima ce, aikin alima ta yi. Istagana maqulu hussani, shi an maquli ne na biyu, dan maqulin farko lamirin nan ra'ahu, kamar an ce ra'a nafsahu ganiyan, ra'a nafsahu ganiyan, hu shi an nafsa ganiyan istagana. Inna ila rabbika rujaa, ya kai dan adam ka sani fa koma ka kai zuwa ga Ubangijinka. Inna rujua, komawarka ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka ne ya insani, ya kai mutum. Ai arruju'a, komawa ila rabbika. Iltafata ilayhi, yanzu ya wawo zuwa gare can da yana ba da labari ne kamar ba da shi yaka magana ba, labari ne na ya kamar. Innal insana da ya daga, dan adam na daga, an ra'ahu hu, kaga hu din da ya gwada galibi na ba da shi aka dame ba, dan ya ga kai ne mawadaci. Sai ya dawo yana magana da shi, bai ce inna ila rabbihi ba, kamar da ya ɗauko shi galibi, sai ya iltifati min al-ghaibati ila al-khitab, saboda wurin zargi da wurin wa'azi a halarto ka ya zanga kai aka ɗabi ya kai matuƙa. Zuwa ga Ubangijinka fa za ka koma. Tahdidan, ya mai sai abokin magana don tsoratarwa, wa tahziran, da tsartar sai min aqibatin dugoya ne daga abin da shi. Wal ayatu nazala fi Abi Jahal, ayat ta sabka ga Abu Jahal lamma qala, lokacin da ya ce wai hanyar Muhammadu na sallah, aka ce wallahi shi na yi, bai bari ba, aka ce wallahi bai bari. Ya ce to law ra'aytu Muhammadan sajida, wallahi da na ga Muhammad yana sajada, law da'atu unqahu, zan take waya ne. Faja abu, sai ya zo mai yallaba, sun mana kasa ala aqibai, sai aka ga ya ja da baya, ya koma bisa dugadugai da faƙila lahu, aka ce malaka ni hakka ta ko baka yi abin da kace ba. Kala ya ce inna baini wa bainahu lahanda, ya ce wallahi wani rami ne gani tsakanin na da shi, min na kuma na wuta, to ina an kama wuta wa haula da wani tsoro. Qala ta'ala fi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce game da shi, ara'aita allazi yanha, wai ba ka ganin wani da ka hani, da ka hana abdan bawa idza salla, in yana sallah. Arayi ta ɗanga da ta zo fi mawadi a hassalasa, wuri uku take a nan. Akwai guda araita in kana alal huda, akwai guda araita in kazzaba wata wala. To duk ukun ka a wuraren su litta ajibi na ba da mamaki.
Sai Bahaushe ce wai ba ka ganin wai wani, to mamaki ya bashi. Ko dibi wai wani, wai shi wai ka kai min kaza. To ya ba da mamaki kenan. Ko ka ga wannan da ka hana bawa in yana sallah, Abu Jahal ne, shi ko bawan Annabi ya ambata bawa don a gwada cewa wajibi ne na sarki bawa na ka bauta Ubangiji ne. To me Allah ya kansa sallah ai ma dole ta gare, don dole bawa shi bauta ga Ubangiji. Yanzu Allah sallallahu alaihi ce ya yi komai jin daɗin Allah ya ce mai ba. Shi yasa ma ko ina bai faɗin komai sai ya ambaci kai mai ba. Min Muhammad Abdullahi wa rasuli. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai an faɗi bautar nan sannan a faɗi muƙami, don kan muƙamin ya ɗauke ka daga zama ne ba ya sa ma wani abu. Lamma qama Abdullahi ya da ura wa lafzul abd, lafzin ga na bawa, wa tankiruhu da kawo shi na kira abdan da tanwinin tankiri lil mubalagati, don a kai matuƙa fi taqbihin nahyi ga muna na hana. Bai kamata a hana bawa wata tsoron wadda lalata, don kuma dalili ala kamali ubudiyatul manhi, ga cikar bauta shi wannan da an ka hana. Araita in kana alal huda, baka ganin ko da shi wanga da an ka hana akan shari'a yake? Shin ba in mutum yayi kuskure a daidai a hana shi ba? To bisa ga shari'a shi wanga da an ka hana ne. Aw inna littaqasimi ta karkasawa ta, aw amara bit taqwa, ya kasa abin. Shin ko da shi wanga da an ka hana akan shari'a yake, ko da yayi umarni da takawa da tsoron Allah, don duk laifi ne bai hice musu su zo su bauta ba Allah shi kaɗai wasu ji tsoron Allah. Wa ara'aita, ara'aita ɗin ga takarirul lil awwali, kon komawa na ga na farko. Wa sharɗu, shi ko sharaɗin nan in kana maqulun sanin, maquli na biyu, fuziha minhu jawab, da aka shahe mai jawabi li dalalati qawlihi alam ya alam, saboda alam ya alam yayi dalili ga jawabin, shi yasa an ka shahe shi dan dalilin da alam ya alam yayi alaihi akai. Wa fuzifa al maf'ul al awwal, an shahe maf'uli na farko li zuhurihi, don bayyana ta. Amara, ba a faɗi amara wa ba, ya umurta, an ga an sani, don ya umurce su ko ya umurci mutane, ana shahe maf'uli don umumi, ya umarci kowa da tsoron Allah. Wa kaza qawluhu, haka nan cewa tai ara aita in kazzaba wa tawalla, shi ma irin wancan in nan ta sharadi shi ta amma kuli na biyu an shafe jawabinta saboda dalilin alam ya alam akan jawabi. Kana ganin ko da shi wanga mai hanin ya karyata lin nabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasa akwai mamaki wanda ba na ƙwarai ba ya ce ya hana wanda an na ƙwarai aikin ƙwarai, kai ba a hana ka ɓanna ba kaka hana bauta. To da haka a raita ɗin nan duk ta mamaki, dibi wai wanda ka hani fa bisa ɓanna yake, dibi wanda an ka hana fa bautar Ubangiji ne na yake. An kazzaban nahi, ko da shi mai hana ga ya karyata annabi sallallahu alaihi wasallam wa tawalla, ya juya anil imani, daga imani. Alam ya alam, halam bai sani ba, bi anna Allah yara, Allah na gani, yushahidu, yana shaida ma sadaran fa yujazihi, zai saka mai alaihi akai. Wal ma'ana, abin da dai an ma'ana, a habirni an hali man yanha abdan yusalli, ba ni labari halin wannan da ka hana bawa da ke sallah, me kake gani game da shi? A ra'ayi me kake ganin wanda ya hana a bauta ma Allah kuma shi gashi bai da imani, ya ƙaryata, ya juya daga imani. Wal manhi, kuma yanga da aka hani, alal huda, akan shari'a shike.
Amirun bit taqwa, mai umarni ne da tsoron Allah. Wallahi shi mai hanin mukazzibun, mai ƙaryatawa na mutawallin, mai juyawa daga imani. Fama ajabu min zalika, me ya haka mamaki? To kalla.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Kalla, a'aha, kai mai hana ayi sallah, bari. Raja kwacewa na da nahi ga mai hana. La illam yantahi, kuma wallahi in bai bari ba. Magana an ƙarfafa cikin hushi Allah ka magana, wallahi idan bai bari ba. Amma huwa alaihi, daga abin da yake a kansa min al-kufri, na kafirci, wanda shi na ya ɗaukai ga hana ayi sallah. Ai kafircin shi ya asali, shi na ka ɗauka ce ga wanga aiki. Idan bai bari ba, la nasfa an bin nasiya, za mu ja goshi ne ga ƙasa. Kaga hadda mu'akkadatul lafziya, ga lamul ƙasar can, ga tanan ta ta'kidi. Fi'ili mulari'i ana mai takidi da abu biyu, guda farko guda ƙarshe. Farko lam, nunun ƙarshe. To duk sun haɗe. La nasfa'an, za mu ja shi girgiri in nasu ya goshi ne jicce, kamar a ɗarma mutum ga mota a sha. Shi azaba ta ƙarshe a nan wulakanci. Lana huzanna bi nasiyatihi, za mu kama goshi ne, wala na jurranna, mu ja shi ila nar, zuwa wuta. Wasabu, abin da as-sabu ya ce nasfa'a, nasfa'u ai mulari safa'u shi an masdari saf. To alqablu ala shay'i, a damƙi abu, wa jarruhu, a jashi bi unfin, da tsanani. Wa kutiba nuna da nasfa'an, an rubuta nunun nan ta nasfa'an bin nasiya, ai nuna tawkidi ta an kai badalin ta alif. An rubuta ta bil alif, da alif, fil mushaf, ga mushafi ko ina na Qur'ani haka yake. Ala hukumil waqfi, amma akan hukuncin waqfi wurin tsayawa. Ga ƙa'ida nuna tawkidi muhaffafa in ta taho wurin waqfi kuma ta bi fataha, alif aka fashe ta. Wa abdilanha ba'da fatha alifa waqafan kama taqulu fi qifar qifa. Za mu ja goshi nasiyatin kazibatin khadi'a, goshin nan mai ƙaryatawa, mai aikata ayyuka na kuskure. Ayyuka na kuskure ba wai shi na yin su akan kure ba, da gangan ne. Don haɗin daga haɗa, amma muhuɗi'u shi asifa wanda ya bisa kuskure, don shi ruba'i ne a haɗa, a haɗa ya yi kuskure, wa huwa mukhdi'un. Amma haɗa wa huwa khati'un. Sai kaga Fir'auna wajen nuni ba ce kanu khati'in, ai ba kure na sun kai. Na nasiyatin badalin nakiratin, badalin nakira daga ma'arifa. Ta zan badali da ma'arifa ba ta yi biya ga raba ga su ko tabi'i ne. Hassanahu, abinda ya kyautata yin haka, alwasfu, sifantawa. Don na kira in an ka sifanta ta, to hukuncin ma'arifa gare ta. To nasa ya ɗin an sifanta shi da cewa kaziba hadiya. Daga badali da ma'arifa. Don an nasiya na farko ma'arifa ne, alif da lam gare. Da nasu abin nasiya, an nasiya ma'arifa ta can tun daga alif da lam. To amma don me badali ya koma nasiyatin kazibatin hadiya? Don sifanta shi. Ko mubtada da an ce ba a yi da na kira, ana yi in an sifanta, kamar wala abdun mu'minun khairun min mushrik.
Ainihin abu. To cewa goshin mai ƙaryatawa mai kuskure, majazi na hukumi, don mai huska aka nuhi, mai goshin aka nuhi, ba shi goshin. Iz hazal wasfu, don wannan sifa au fa ya fi cikawa bil maqsudi ga manufa, ya ma hi ma'arifar cika, ai addalalatu ala illati sam'i, ya hi dalili ga illar da ta sa za a ja goshin nashi, zaman ya ƙaryata ya yi kuskure. Wa isnadul kadhibi wal hada'i ila nasiya, shi kuma jingina ƙaryatawa da kuren ga goshin majazun hukumi, majazi ne hukunci. Ai ba goshin ya ƙaryata ba, ba shi ya kuskure ba, mai goshin, to majazi ne. Wa tahsisu ha, shi ko keɓe goshi, ai ba goshi ɗaya kure ba, tunda mai shi ya kure da hannu wanda ƙafa huɗu sun aikata laifi. To misa an ka keɓe goshi? Li'annaha asharaful a'dha, dan duk cikin gaɓɓai fuska ita an mahi ɗaukaka. Walamma qala Abu Jahal lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Abu Jahal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamman taharahu, lokacin da Annabi ya tsawatai, haisu na hahu, sadda ya hana shi an salatu daga sallah. Ya zace bari sallah, ya ce na ki bari da kun ƙaramin ka. Shi an ma'ana lamman taharahu haisu na hahu, sai ce a to haddiduni ya Muhammad, yanzu Muhammad ne kake wa tsawa, ni kake ba tsoro? Wa qad alimta, kuma ka san ma bil wadi rajulun aksar nadiyan minni, duk wadi ba gaba da bakin Makka shine nadi, majalisa. Ana cewa majalisa amma ana nufin mutane masu zama wuri, shi ma majazi ne. Duk garin ga akwai wanda ka tara jama'a wanda nake tara su, ni za ka watsa? In shi in kana so, la'amla anna alayka hazal wadi'a, zan cika ma wannan rahi hailan Jordan da dawaki yan sama, wani jalan murdar, da mazaje matasa, area boys. Wato kenan duk nau'in mutane suna da su. Don kana cika majalisa kuma in ya zan talakawa na taimako suka da wannan daban ne. Wacce a taho ga sadaka yanzu ana cika. To highland Jordan, kamar a ce motoci masu tsada suna iya fakin su cika wurin. Kuma ya matasa ba sai tsofaffi ba. Wato 'yan ta'adda har da barazana a cikin magana. Tunda area boys ke ina da matasa, ina da masu hali. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa ne da unadiya, ya kira majalisar tashi. Ai ahada nadi, mutanen majalisa tai, li yu'inuhu, dan su taimaka masa. Wa huwa, abin da aka ce manadi, al majalisu yuntada, majalisar da aka zama ana hira, ya tahaddasu fihi alqawm, wanda mutane ka taruwa ciki suna hira. Inda aka aza babbar shimfiɗa, babbar tabarma. Ka san dukkan ga babbar tabarma, to wurin nan babban wuri na. Don shi talaka ɗan keso ne ɗaya zai ɗauko ɗan ƙaramar nan ta isa. Tunda harshe tashi babu mai tahowa. Amma duk ɗan ƙamshin hida mai faɗi. To wurin jama'a. To wurin da aka taruwa mutane na hira, su ƙoƙarin ba su zuwa ɗaya su kawo ma hira ga banza. Sanada uzzabaniya, Allah ce ya kira majalisa ta da area board ne, mu ko mu kira zabaniya. To ko area board na duniya aka ce shi taho, mu kira mofo mobile. Kaga an ba shi tsoro zai taho. Sai sa mobile na nan bai zuwa. To balle an ce zabaniya, Allah zai kira nashi mofo. Akwai shaidanin da zai taho. Shi zabaniya jam'u zabinin ne, ai dafi'an bi wannan wanda ka tunkuɗe mutum da ƙarfi. Ko nan ko ka san haka nan, ko zanga zanga akai da sun taho tunkuɗe kuɗe da su. Wa humul mala'ika, Amma shi Allah zabaniyawa ne, mala'iku ne, algilazu shidad, masu kabri, masu ƙarfin talitta da kabrin hushi kuma. Sannan da uhun an ƙaribin, za mu kira su ba da daɗewa ba. Litajurrahu, don su ja shi ila nari, zuwa wutar can da aka ce da nasu. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisi, lau da ana biya, da ya kira ɗan majalisar tashi, la ahzathu zabaniya, da lalle zabaniya wannan sun kama shi iyanan kowa da kai gahili ganin ido. Kalla, a'a, rada'un ailan, kwacewa ne kuma linnahi ga shi mai hana sallah, shi Abu Jahal da aka ce ha la tudihu, kakkai mai da'a ya Muhammad, kakka bar sallah in don shi, dun ka dawama ala isyanihi, ka saba mai, kakkai wanda yake so. Wasbut ala da'atika, ka tabbata akan da'aka. Wasjud, ka yi sajada li rabbika, wannan sajadar da bai so ka ci gaba da yi. Wa qatarib, ka nemi kusata min daga Allah, dan babu sanda mutum ya fi kusa da Allah kamar sanda ya sajada. Ka nemi kusata ta bi da'atihi, da da'ati, wa ahra bi sujudi, balle ma sujuda. Rawa Muslimu, Muslimu ya rawaito an Abi Huraira annahu, shi Annabi alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare, kala ya ce: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mahi kusata bawa ga Ubangiji ne sanda ya sajada. Suratul Qadr makkiya, Suratul Qadr ta sauka Makka, ayoyinta sun sauka kamin hijira, aw madaniya, bisa ga sabanin malamai, wasu na ganin ta sauka bayan hijira. Hamsun aw sittu aya, ayoyinta biyar ne ko shidda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin Suratul Qadr. Inna anzalnahu, Allah ce lalle mu mun saukar da wannan Qur'ani jumlatan wahida, gaba ɗaya, min al-lawhil mahfuz, daga allon Allah tsararre, ila sama'i duniya, zuwa ga sama farko mahi kusa da ku. Faka tabahu safara, masu kwafe sun ka kwafo shi, tafis na Allah. Shi lauhul mahfuz duk abin da za a yi yana nan ga wannan allon na Allah. To in ana son a zo da wata doka ko wata sakula ko wata oda, to akwai tafis na Allah, su za su kwafe sai a zo da shi. Bi aidi safara kiramin barara. To safara ɗin su wanda ke kwafe su suka kwafo shi daga lauhul mahfuz, suka zo da shi gaba ɗayansa sama farko. To da sama farko na ya kama zuwa aya aya. Sun manazala, sannan ya sauko muna jamal wanda aka ɗiban ma lokaci. Muna jamal mufa'ala na daga najam. Najam su Laraba tauraro suka amfani da shi, muka cewa wata wata. Su Laraba yanzu idan aka ɗarma ma bawa fansa sai a ce kullu najamin, ko wani tauraro ka kawo kaza. In Zuhal ta, in Bulda ta hita ka kawo kaza, in Dabaran ta zo ka kawo kaza, in Sa'adu Sa'uda ta zo ka kawo kaza. Da nujumu suka aiki. In bashi aka biya ka kuma ta nujumu za ka biya shi, tauraro duk ka kawo kaza, ba wai wata duk ba. Muna nan da ba sa ce wata duk. Fi salatin wa ishirina sana, ya sauko cikin shekara 23.
To amma gaba ɗaya an ka saukar sai daga Lauhul Mahfuz zuwa sama farko fi Lailatul Qadr, a cikin dare mai daraja. Sun mayar bi zalika, an ambaci wannan daren Lailatul Qadr li sharafi hadan ɗaukakarta, aw li taqdiril ajali wal arzaqi wa hawadisil alam kullaha. Ko amini alim ko alam. Ba mu da different edition, duk kwafe guda da kowa, ba wani kwafe mai gyara. Wanda Allah malama the something like sun mai an ambaci wannan dare Lailatul Qadari da sharafi hadar ɗaukakarta, aw li taqdiril ajali, ko don kaddara ajulla da aka yi. Ran nan aka samu kowa ran da zai mutu a cikin wannan shekara. Wani zai mutu cikin watan ga na azumi, ba mu ƙara azumin da shi. Wane zai mutu bayan sallah cikin Shawwal, wane zai mutu ran kaza. Duk mutane a rubuta ajullansu na wannan shekara. Wal arza da arzuka, ranar aka budget, wane zai samu kaza, wane zai ƙaru da kaza. Wa hawadisul alim, da abubuwan da za su faru ga shekara, ko hawadisul alam, abubuwan da za su faru ga duniya. Shi ne ce babu kwafin da ka gyara nan, illa ma ban cewa da to amma ce kullaha, dukkan ta ita shekara ko dukkanin alam, fiha cikin wannan rana. Wa yurfa'u ila al mala'ika, sai a ɗauki wannan abin zuwa ga mala'iku li tamtasila, a ba kowa nashi kwafi, kamar term of reference, a ba kowa term of reference. A ce ina mala'ikin mutuwa, ya ce ga a ce ka ga waɗanda za su mutu bana. Ina Mika'ilu, ga mala'ikin arzuka, ga abin da za waɗanda za a arzuta mana. Ba kowa aiki ne don shi wanda aka ce. Fahama sha'anar Qur'ani, Allah ya gwafafa sha'anin Alqur'ani, ya girmama shi, bi an hassa, saboda ya keɓe inzalahu, sabkar sai fiha cikin Lailatul Qadr, wa asnadahu ilai, kuma ya jingina shi zuwa gare, ya ce an ya jingina saukarwa da kansa, bai ce unzila an saukar sai fi ko anzala bihi Jibril ko an anzalna. Wa almara, kuma ya kumshe shi lamiri, ya ce bai ce anzalna alqur'ana, ya ce hu anzalna hu, mu muka saukar da shi. Gashi kuma ambato ne bai gabata. Ga ka'idar lamiri ko ya udu ila aqrabi mas'ul, zai koma ga abin da aka ambata ba da daɗewa. To lam yuqaddim zikru, ambato ne bai gabata ba, amma gashi an mai sai lamiri. Isharatan dan nuni ila annahu al-alam, ya kai alami sananne. Ila gairi, tunani ba zai tafiya ga wani ba ce wani ya hina ya wuce a ce mun sarkar sai ka ce wani ina ko wani saboda zama ne sananne. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wa ya sanar da kai Lailatul Qadr? Ka ko santa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ta'zimun li sha'aniha, girma ma ala sha'aniha. Ko mutum ka ce wani shahawa baka san wani sani ne abu kai ba, to ƙara girmama shi na ga abin in girma na in ne aka ce shi wani na shi na koyi abin da ce a sani ne abu kai ka ko san Lailatul Qadr. Wata ajiban minhu, da ma makantarwa gare sun bayyana sannan Allah ya bayyana mi Allah Lailatul Qadr bi qawlihi, da cewa ta Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ai alqiyamu bil ibadati fiha, tsayuwa a bauta ma Allah cikin ta, khairun, ya fi min alqiyam bil ibadati, daga tsayuwa a yi bauta fi alf shahr, a cikin wata 1000, haliyatin, waɗanda sun kai wa ta a haliyatin waɗanda babu ta cikin su. Wa hiya salasun wa samanuna am, ya an ce wata 1000 shekara 83 da sulusin shekara.
Wa sulusu a wa fi sahihi, ya zo cikin ingantaccen hadisi, annan nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya dace da Lailatul Qadr ta zo yana tsaye yana sallah, za a gafarta mai duk abin da ya gabata da zunubi. Wal akasar, mahi yawan malamai sun tahi ala annaha, akan cewa ita fi autaril asharatil akhirah min Ramadan, ana samun ta cikin ya ce wuturra ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara. Wa min alamatiha, yana daga cikin alamarta, anna lailataha sakinatu, dare ta zai zama da tsantsin dare, ba zafi ba sanyi, la harama la ba, wala yurma fiha bi kawkab. Kuma irin halbin gada aka yi da tamraro, tamraro ya yi cikin ke haka wani mashi ba a yi ne da dare da ka annaha qamar, kamar daren na farin wata haske yake da. Wata dalibu shamsu fi sabihati laysa laha shu'a, kuma rana za ta hito wan sahikinta ba ta da wannan kyalle mai ɗaukar gari, babu zafi. Sun bayyana ma fulli bihi, sannan Allah ya bayyana abin da yasa an ka hihita ta da shi ala an ka hihita ta wata. Yasa ta wata dubu? Sai ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, saboda mala'iku su sauka cikin wannan dare da Jibril, shi yasa ta wata dubu. Jami'an gaba ɗaya mala'iku suna saukowa da ruhu Jibril. Ha, to an ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku na sauka, ai Jibril ya shiga cikin mala'iku. To me yasa aka koma aka tashi aka yi aka asi alal am? Ce litta sharifi, dan ɗaukaka shi cewa shi daban ne a cikin su. Au halqun, ko su ruhu wasu talitta, la tarahu al mala'ikatu, mala'iku ba su ko ganin su illa tilkan laila, sai wannan dare. Fiha, a cikin wannan daren ruhu da mala'ika suka sauka ila al-ardi, zuwa ƙasa, aw ila sama'i dunya, ko su sauko zuwa sama. Bi izni rabbihim, da umarnin Ubangiji suka saukowa. Min kulli amrin, duk wani lamari da za a yi wannan shekara za su taho da shi, da dokoki da hukunce-hukunce da arzuka da duk abin da zai faru. Da ajali kulli amrin qalahu Allah fiha, don duk wani lamari da Allah ya hukunta bi tilka sana, a wannan shekara, ila qabil harba, har da za ta juyo ita wannan dare. Wa inna ma tanazzalu ta'ziman laha, suna saukowa don girmamawa ga wannan dare, wa nashara li khairiha, don watsa alkhairanta, wa barakataha, da albarkata. Salamun hiya, wai hiya salamu, labari an ka gabatar an ka jinkirta mutane, kamar ka tamimiyar ana, wai ana tamimiyar, sai ka ce tamimiyar ana. Habarun muqaddamun, shi salamun labari na an ka gabatar, hiya shi ko mubtada na mu'akhkhar wanda aka jinkirta, ai ma hiya illa salam. Wannan yana daga cikin turakul ƙasar taqdimu ma yastahiqqu ta'khira, gabatar da abin da ya cancanta a jinkirta shi na cikin turakul ƙasar. Niyya ka tabi ba su tamimi, ita ce tamimiyar ana, amma ita ce ana tamimi, to kila kuna da yawa nan kan, amma kace tamimiyar ana, ni iyaka kawai ni ɗaya ne wata ne, to ba wani abu cikin ta illa sallah ne salamu. Ai ma hiya illa salamatu na hawa tamimiyun ana, ai la yuqla fiha illa salamatu wal khair, ba a hukunta komai nan sai salama da alheri. Shehi bai sauka, wani bala'i bai zuwa cikin ta. La yastati'u shaytanu fiha amala su'in, sannan shaytan bai da dama aikata wani mummunan aiki ran. Wakila an ce kuma sunniyar salaman, an ambace ta salamu da kasarata salami da mala'ika fiha, don yawan sallama da mala'iku kai cikinta alal mu'minina wal mu'minat, kamar yadda ya zo cikin hadisi, ba su haɗuwa da wani mumini ko mumina face sun yi mai sallama hatta matsalar alfajar, har alfajir yau. Ba wai ƴar sa'a ta ko ƴan mintoci ta kabi ta wuce ba kamar wanda wasu sun ka ɗauka.
Shi daren Lailatul Qadr na da wannan daraja har sanda alhijir yake. Bi fatahil lam madalai bil jamhur wa kasriha madali, sai ya zama masdari ko zarafi. Larabtuhu malaraba, in ka ce na bugai malaraba da fataha da bugu, malaribu ko wurin bugu. To da haka in kai kisra madali'i lokacin buguwa, madala'i ko buguwa, ai dulu'uhu buguwa sai an waqtuhu ko lokacin buguwa. Gayatul lissalama na a ƙarshen sanda sallama za ta ƙare. Ko wannan salama kamar wanda an ka fassara ta fassara biyu, aminci ko sallama wanda ta kaisuwa, salamatu ko salama, to dan nan sun ƙare. Suratu lam yakun Makkiya, surar lam yakun ta sauka maka, ayoyinta sun sauka kamin hijira. Aw madaniya, ko ita ma madaniya ce, malamai na saɓani. Bayan hijira ta sauka, tis'a aya 9. To mu aje nan, amma kar ku mance muna da target na isai. Ko mun aje da wuri yau, to akwai kuma radda sai mun wuce. Amma dai tunda wada ce 10 ta wuce. To aje nan saddaki.
صدق الله العظيم.